Gudanar da zaɓen gasar sarauniyar kyau a jamhuriyar Nijar na shekarar 2020. Kamar yadda aka saba a duk shekara, a bana ma an gudanar da gasar sarauniyar kyau a ƙasar jamhuriyar Nijar kamar kowane lokaci. Gasar fitar da gwanar kyau ɗin da ake wa take da Miss Nijar, an shafe fiye da kimanin shekaru 20 ana gudanar da ita a ƙasar ta Nijar, wanda kuma hukumar raya al'adun gargajiya ta ƙasar ke yin uwa da makarɓiyar saka hannu wajen tsarawa, shiryawa har zuwa aiwatar da ita. Kuma a duk shekara akan fitar da sanarwar zuwan lokacin ga masu sha'awar shiga gasar ne ta hanyar yekuwa ga duk wacce take jin karanta ya kai tsaiko kuma take da kyau da surar da za ta iya karawa da takwarorinta ta hanyar cika ka'idojin da aka shata don shiga gasar. Kuma akan fitar da zakarin gasar ne daga mataki na ɗaya zuwa na uku daga jihohi daban-daban na ƙasar ta Nijar ɗin, wanda a bana ɗin ma kuma jihohi ukun aka fitar. Kuma jihohin da suka zama zakaru a gasar ta bana sun haɗa da babban birnin ƙasar wato Yamai a mataki na farko, sai kuma jihar Diffa a mataki na biyu da kuma jihar Zindar a mataki na uku. To sai dai bisa ga abin da yake ta ƙara bayyana game da wannan tsarin dai, kusan a duk shekara gasar na gamuwa da cikas da kuma ƙalubalen da ke tasiri wajen rage mata armashi a sakamakon suka da caccakar da take sha daga mutane daban-daban a faɗin ƙasar Nijar ɗin. Domin rukunin mutanen da suka haɗa da malaman addini da masu damuwa da makomar tarbiyyar al'ummar Nijar ɗin ne suka ɗora ɗan yakar wannan shirin a duk shekara idan aka zo yin gasar. Saboda a cewar masana da malaman addinin, babu wani amfani da shirin yake da shi illa gudunmawar da yake bayarwa wajen ƙaruwa da yaɗuwar iskanci. Ga illoli kamar na haramci da hasara da fitar da tsiraici da ya saba da al'ada da ɓata tarbiyyar da ke jawo zinace-zinace tsakanin mata da maza, duk ta dalilin wannan gasar. Domin kamar yadda wani ɗan jarida da ƙasar ta Nijar Malam Laminu Gwanda ya shaida wa tashar Nagudu TV, daga tsarin da ake bi wajen fitar da zakarin ma ake sakin layin, domin ana la'akari da siffofin tsiraicin da mace ta bayyanar a fili ne haɗi da ƙwarewar ta iya feleke da kinaya da gwalangwaso gami da sanabe wajen yanke hukunci akan wacce ta lashe gasar. Domin tun da aka fara gasar tsawon shekaru, babu wacce cikin masu shiga gasar da za ka gani da shiga ta kamala da zai suturce jikinta daga tabarrujin nuna surarta, domin bakin fuska ne abin la'akarin alƙalan gasar wajen bayar da makin ba. Surar da jikin da ya haɗa da tudun duwawu da kaɗawarsa da kuturi da cikar cinyoyi da kuma yanayin ƙirjinta da cikarsa da ƙwayan idanta da yadda zai ja hankalin yayin da ta jefi mai kallonta da su, su ne manyan ginshiƙan abubuwan la'akari da ake gina zaɓen a kansu. Wanda wannan ɗin ne kuma yake ƙara jawo wa gasar da masu shirya ta ƙalubalen rashin shigan 'yan Nijar. Idan ka ɗauke matan da ake ganin suke da ƙarancin tarbiyya da rashin mafaɗi ne kullum suke mamaye gasar saboda tsarin da ake bi wajen aiwatar da ita. Mu haɗu da ku a rahoto na gaba daga nan tashar Nagudu TV don jin wani al'amari da ya biyo bayan sakamakon wannan gasa wanda waɗanda suka yi nasarar suka koka a kai.